Bismillahirrahmanirrahim. Nurul Rahman, kashi na 22. Duk abin da ya kamata yi mata don ganin ta fara zuwa makarantar da koyon yaren garin ya yi mata. 2 weeks kenan da fara zuwanta, inda ta ga 'yan ƙasashe daban-daban wanda ke shirin fara makarantar. To, ta wani bangaren tana jin daɗin zuwan ta ƙasar, ta wani bangaren kuma idan ta tuna yanzu da ba a katse mata karatunta ba da ta kai inda ta kai. Amma kana naka ne, Allah na nashi, sai ta ce Allah ya sa hakan shine ya fi mata alheri. Kamar kullum, yau ma ofis ɗinsa ta tafi jiransa don takan riga shi tashi. Yarsa take ji har da shewa, da alama ba shi kaɗai bane ba. Knocking ta yi, ya bata izinin shiga. Shiga ta yi, ta ga wani Balarabe zaune, sai Fari, yarinyar da suka haɗu da ita ranar. Ba tare da ta ce musu komai ba ta zauna kan cushion ɗin da ta saba zama. Murmushi ya ganin yadda ta haɗe rai, alamun ba ma ta san magana da su. Namijin ne ya miƙa mata hannu da fara'arsa ya ce, "And like you said, Fari, she's beautiful, like damn." Kin karɓa ta yi illa bin hannun da ta yi da kallo, ta ce, "Haven't she told you that handshake disgust me?" Dariya ya ce, "And she's first too. Wow, Fayaz, I'm happy for you." Mai da kallonsa ya kuma yi Kano wadda ta cimar, ya ce, "It's okay, I'm Haris, Faris boyfriend and Fayaz colleague and friend." Dan sakin fuska ta yi this time around jin Fari na da saurayi. Ko da suka koma gida yin kulasa ta idan haushinsa take ji, yana kallo wani katon banza ya miƙo mata hannu su gaisa, an koya nuna bacin ransa ma bai yi ba illa buɗe musu baki da yake faman yi. Ya san fushin me take yi, don haka kai tsaye ɗaki ya shige ya yi wanka. Ko da ya fito, already ta kusa gama haɗa masa table don ta gama fried couscous da vegetable, dama tana da leftover couscous. So kawai avocado smoothies take ƙarasawa. She was deep in thought ta ji an riko mata waist. Wanda hakan sai da ya sa ta jin wani yarkas tunda suka yi bin intimate touch ɗinsu kaɗan yake damunta. Ƙoƙarin ƙwacewa take amma ya ƙi barinta ta ƙwace ɗin. Jiyo da ita yana kallonta, ɓata rai ta ce, "Ka bar ni na ƙarasa aiki na, dama ai na san faɗin kana sona a baki ne saboda baka kishi na. Alamun da nake so da kai shine ko da ba gaskiya bane ba, ka ringa nuna kishin matanka. Idan ma kuma ka ga ba za ka iya nunawa ba, ni ma ba wai ya dame ni bane ba." Licking lips ɗinsa ya yi murmushi, ya lakuce mata hanci, ya jawo hannunsa, ya jawo ta jikinsa sosai, ya ce, "Ni na san matana na sona tunda har ta damu da rashin nuna damuwa ta da na yi akan Haris, amma sai a yi ta min hanya hanya. And about us Haris, abin da ya sa ban masa magana ba saboda na san babu yadda za a yi miƙa miki hannu ki kama. A yabanki da yayi ya min zafi, amma kin san rana ɗaya ba zan hana sa abin da yake ganin al'adarsa daidai ne ba. Amma trust me, first impression ina ba zai kuma ba. Kin ji, baby doll ɗina?" Kwacewa ta ta juya tana murmushi. Bata san me yasa kwana 2 take jin sa a ranta ba, tun tana karyatawa yanzu ta fara gaskatawa. Tabbas tana son Fayaz, wanda bata san yaushe ya mata ba. She's in love with everything about him: his love, his care, his touch, his kisses. God, he's just so good. Ta gama yankewa kanta shawara tunda dai ba shi da alamun sakinta, and feelings ɗinta akan shi da take ta denying yanzu ta yarda da shi. To za ta zauna ta gyara aurenta, and ta san iyayenta da ita kanta za su yi alfahari. So za ta saka everything behind ta nuna ma Fayaz so da ƙauna saboda he deserve it. Bayan wata 2, kwance take kan cinyar Fayaz tana ta faman ɓata rai, shafa mata gashin da yake a hankali yana cewa, "Sannu, kin ce ke baki san me yake miki ciwo ba, na ce mu je asibiti kin ki, ban san me yasa me kike so na yi ba." Da shagwaba ta ce, Ni wallahi ba na son zuwa asibiti ne 'cause mood swings ina tunanin period ɗin da ban yi last month bane yake so ya canza min cycle, so it's okay, zan warware." Jawo ta yi gaba ɗayanta tana shafa ɗan sajensa da ya gyara, ta ce, "I just need something." "Something like what?" ya tambaye ta yana mai binta da idanu. Kissing forehead ɗinta yayi, "Just say the word and I will do everything for you. Everything." Dan shiru ta tana wasa da hem ɗin riganta, ta ce, I want you, you know." Hada fingers ɗinta take guri ɗaya tana masa alamu. Murmushi wanda ya bayyana da dimples ɗinsa, don kwana 2 ya ga a yanayinsa, ya ga ana yin sa sosai, and he's enjoying every bit, don ba ƙaramin daɗin ta yake ji ba. Yar fingilar rigar da ke jikinta ya janye ya ce, "Where do you like to have it, bedroom or parlor?" Kashe masa ido ɗaya ta yi biting lips ɗinta na ƙasa, ta ce, "Sex in the cushion is not a bad idea, honey." Rayuwa suke yi mai daɗi da tsafta, duk da bata taɓa faɗa masa tana son sa cikin hayyacinta ba, amma shi ya sani a yanayinta saboda irin haɗuwarsu da kuma irin yanayin yadda suke zaune da irin kulawar da take bashi ta daban ce, don wani ɗan lele ta maida shi. Ta rasa me yasa yanzu take jin sha'awarsa a koda yaushe, which is not like her, don tun tana jin kunya yanzu ta daina jin kunya don ita ke cutuwa. Inda ta gode ma Allah shine yana da bukata, so abin baya taɓa damunsa illa daɗi ma da yake masa.
Washe gari sun gama shirin makaranta, tana jiran sa a ƙasa kawai ta ji wani tashin zuciya. Toilet ɗin falo ta shiga da gudunta tana kwarar da duk wani oat da ta sha. Tun daga nesa yake jin kakarin amanta, da sauri ya ƙarasa yana cewa, "Honey, what's the matter?" Bayan ta je yana shafa mata har sai da ta gama aman, sannan ya kunna mata tap don ta wanke bakinta. Lafewa ta yi a jikinsa suka fito, yana ta jera mata sannu. Jera ta ki sai da ya ɗauke ta suka je asibiti a duba masa lafiyanta, don zazzabin nan da aman da take fama da shi is not just period. A idan ma period ɗin ne, gwanda su je a basu abin da zai ɗauke mata duk wannan abin. Da Larabcin da ta fara fahimta ta ji likitan na musu congratulation bayan gwajin da aka yi mata. Kallanta suke a tare kafin Fayaz ya tambaye ta, "Dama cuta abin murna ne kake mana congratulation?" Murmushi ta yi ganin basu fahimce ta ba, ta ce masa, "Nur is 2 months pregnant." Sai da zuciyarta ya yi skipping kafin kuma ta ji wani daɗi mara misaltuwa ya rufe ta, dan ita a dukkan tunaninta ba za ta samu ciki ba, ganin bata samu da Yanas ba. Amma yanzu ta ji tana da ciki, sai ta tabbatar da cewa rabanta a tattare da Fayaz yake. Abu ɗaya ya bata mamaki shine yadda Fayaz ya ɓata rai lokacin da suka shiga mota don tafiya gida. Har suka je gida bai ce mata komai ba, sai ta tsinci kanta da rashin jin daɗin haka. Gabanta ne ya faɗi da wata zuciyar ta ce mata ko dai cikin ne baya so. Riko hannunsa ta lokacin da ya taka matattakala don haurawa ɗakinsa. Juyowa ya kalle ta babu yabo babu fallasa kafin ya ce, "Lafiya?" Bata ce masa komai ba illa kuka da ta saka masa, wanda yanzu ya zama mata jiki. Kwace hannunsa ya wuce ya bar ta a gurin. Koma ta zauna tana mamakin wannan sabuwar halayyar. Bayan mintuna 10 da haurawarsa ta hango sa yana saukowa, hannunsa ɗauke da farar takarda a nannaɗe, wanda gabanta sai da ya yi lugude kafin ya faɗi. Ƙarasowa ya, fuskarsa babu fara'a, ya jefa mata takarda ya ce, "Ga abin da kike ta so na baki, yau na baki. So ba zan ce ki bar gidan nan ba, za ki iya zama saboda makarantar ki, amma ki sani darajar abin da ke cikin ki ne yasa. Bai kamata a ce dama na karya yarjejeniyar mu ba. So gashi na cika miki burinki." Ai wani ihu ta saka ta riƙo hannunsa tana cewa, "Wallahi baka isa ba, wallahi ba zan yarda ba, sai da na fara son ka na samu cikin ka zaka wulakanta ni, wallahi ban saku ba." Dukansa ta fara da hanta tana kuka mai cin rai tana cewa, "Wallahi bai isa ba." Kwace rikon da ta yi wa gefen rigar sai ya ce, "Saboda menene ban isa ba? Kar ki manta dama akwai magana a ƙasa fa, an ki ma daina cewa wai kin fara suna." Cikin kuka ta ce, "Wallahi da gaske nake, na fara son ka mana. An sai yanzu zaka kawo wani magana? Ina tunanin ni na kawo zancen yarjejeniyar ko? To wallahi na janye, an ko kanka baka isa ka raba ni da kanka ba." Juya da kai ya ce, "A hab, ai aikin gama ya gama. Da duk baki fara sona din ba sai da kika bani pressure akan maganar rabuwa rabuwa, so yanzu ki buɗe ki karanta." Cikin kuka ta ce, "Ba zan karanta ba." Budewa ta za ta yaga, amma abin da ke ciki ya hana ta. "I so much love you, Nurul Rahman, and I will forever will. Kin bani komai a duniya ta. Abu kin bani abin da ya saka ni farin ciki. Ban san ta yaya zan fasalta irin farin ciki da samun cikin nan naki ya sa ni ba. I knew ban zaben banza ba, ke din ke ce, and I will love you da dukkan rayuwata, so na baki zuciyata, ki yadda ke so da ita." Yadda takardar ta dane ta dane sa tana cewa, "I love you, I love you," don kuma ta fashe da kuka tana cewa, "Kar ka sake mai irin wasan nan. Kasko da wasa ka gwada min, babu inda zani, and I will be your worst nightmare." Dariya yana yar karar cizon masa lips ɗin da ta yi. Cafke lips ɗin ta yi lokacin da take ƙoƙarin sakin sa, ya bata short but sweet kiss ya ce, "Okay, karki ji ma bebin mu ciwo. Kin ji dai me likita ta ce ko? Kina buƙatar hutu. So daga yau da ni ne zan ringa kulawa da ke, babu wahala." Dora ta yi kan kujera yana cewa, "Ba zan iya rabuwa da ke ba Nur, and in this lifetime sai dai rai, so kar ki taɓa kawowa a kanki wani negative thoughts a kan mu. Dan ina son na sake faɗa miki, abin da nake ji a kanki gaskiya ne, kuma sannan ke ma yanzu na tabbatar abin da kike ji a kaina gaskiya ne." Dariya ta yi hugging ɗinsa sosai ta ce, "I love you so much, sugar plum." Kamar kullum yau ma hannunsa ɗauke da fulawa da ledan gas meat ɗin da ta ce masa tana so ta ci. Fulawa kuma ya zama masa dole, don duk ranar da ya shigo babu ita to ya gamu da aikin lallashi, don kuka ne za ta zauna tana ta yi masa na ba gaira babu dalili. Dan cikin nata ba ƙaramin mai rigima ba ne, just 5 months amma ya yi ƙatoto, dan ta ma daina fita. Ta so a je a yi hoto a faɗa mata gender, amma ya ce a shi in dai ya ji lafiyan cikin ta kalau to bai damu da wani gender ba. Amma likita ta tabbatar masa ba mutum ɗaya ne a cikin ba, an ɗaya da ta ga an ɗaya ta iya gani. Zaune ya ganta ta ci kwalliya, dan cikin nan nata ya fito ɗas da shi, gefe guda kuma rigar da ya cire a hannunta tana shaƙa akai akai. Dariya ta bashi sosai da take shaƙar rigar kamar ta samu wani turare, don ma bacci kawai yayi da ita.
Wani irin kallo ta bashi kafin ta ɗauke idanunta ta maida su kan kallon tibin da take. Zama ya kusa da ita ya ajiye mata fulawa ɗin da wardrobe guda aka mata, don kullum sai ya siyo. Karɓa ta yi ta shinshina fulawan, ta yi masa murmushi ta ce, "I love you, baby." Shafa cikinta ta yi ta ce, "Don't know why babyn ka ke son fulawa ɗin nan." Gas meat ɗin da ya kawo mata ta jawo lokacin da idanunta ya sauka kan ledan ta buɗe da saurinta. Tana kaiwa baki ta furzar ta ce, "Me yasa za ka samo min mai gishiri? And idan ka fita ka siyo min wannan dambun naman mai zaƙi." Cije lips ɗinsa ya ce, "Amma baby, kalla dare fa yayi, dan Allah ki bari zan siya miki da safe." Bata rai ta ce, "A'a, ka fito a mutum kawai ka ce min ka gaji da kula da ni sai na tafi gida. Dama ai mami ta ce ka maida ni Najeriya amma ka ki, ka ga hutunka ne. And ai ba ni na makaina ciki ba." Dawo ta jikinsa ya ce, "Come on honey, abin bai kai nan ba. Na ji cikin ni na yi shi, amma kuma ai da haɗin kanki ko? Baki rabo da more hit it just like that. Ah, sweet fires, I love you, fuck me just like that." Ture sai ta daga jikinta ta ce, "Allah Allah sai ka je ka siyo, ka sake siyo min wani. Ba dai tsokana ta kake ba, Allah ba zan yadda ba." Dariya ya ce, "Na ji." Sai da ta ji karar fitan motarsa ta kira sa ta ce, "Hubby, ka dawo, na fasa ci." Dariya ta sa lokacin da ta ji alamun shigowar motar nasa. Sai da ya zauna ya ce, "Amma dai matana na bani wahala sosai." Ƙara kunnensa ya yi kan cikinta ya ce, "Yaron papa, me yasa kake wahalar da papa haka ne?" Dan murmushi ta ce, "An kaga yanzu dan suluf yake son ci." Dan matsar da ita ya ce, "Menene wannan kuma?" Dariya ta ce, "Ka yi browsing a Cookpad, zaka ga recipe. Idan baka mun ba kuma to kai ma ka san ba zan shiru ba, sai na cika neighborhood nan da kuka." Tashi ya daga hannayensa in surrender ya ce, "It's okay, zan miki." Ya fi awa ɗaya yana abu ɗaya. Bata bi shi ba illa dariya da ta zauna tana masa, don ta shirya cewa ba za ta ci ba idan ya kawo. Haka kuwa aka jikinsa duk fulawa ya taho da ɗan sulub ɗin a cikin bowl. Komai ya gama jera mata gabanta har da pepper soup ɗin da za ta haɗa. Zama yana cire apron ɗin da ta ci fulawa, kamar daga cikin fulawan ya ciro ta. Ɗan tari ta fara ta ce, "Oh come on, ka je ka cire a kicin mana." Bai mata musu bai je kicin ya kakkaɓe jikinsa ya dawo. Yadda ya bar komai haka ya dawo ya tarar bata taɓa ba. Da fara'arsa ya ce, "Wifey, ya baki fara ci ba? Thought you were craving." Fara zuba mata yayi yana cewa, "Na san dai you will enjoy it." Sai da ya gama zuba mata ya tura mata yana cewa, "Yauwa yar aljanna, ta so ki ci." Ya matsa fuska ta ce, "Na ga basu luliyi ba kuma ni luliyayye nake son ci. Amma ganin wannan abin kamar farin dan wake sa na rasa appetite baki ɗaya. Amma babyn papa na ciki ya ce yana son papa ya ci." Tura kwanon ya yi ɓata rai ya ce, "Ba zan ci ba." Ƙasa sai da kai ta ce, "Shikenan ai, tunda baka damu da abin da yake ciki na ba." Jawo plate ɗin ya ce, "One spoon." Da sauri ya furzar da shi jinsa ɗanye ɗanye. "Me wannan ɗin?" Dariya star ta ce, "Shine ni da kake so na ci, to ni ma ba zan ci ba." "Okay, na ji, yanzu dai mu je na miki wanka mu yi bacci mu bar dukkan drama na. I will give you something better upstairs. And baby papa will explain to papa abin da yasa yake basa wahala haka." Take ɗaga ta tana dariya tana cewa, "Ya naughty." Rayuwa suke mai daɗi da kwanciyar hankali. Ta ɓangare guda kuma suna renon cikin su gwanin sha'awa. Tana kwance tana shan watermelon ta ji alamun buɗe ƙofarsa. Ta yi mamakin jin ya dawo da wuri haka, thought yanzu yana dawowa da wuri, amma ko 3 hours bai yi ba da fita. Bin ƙofar sai da kallo. Da salama bakinsa ya shigo, fuskarsa ɗauke da far'a ya ce, "Sweetheart, surprise." Kallon bayansa ta yi alamun mutum ta gani. Tana so ta ga menene surprise ɗin. Muryar Mahanas ta ce, "Tada!" Tashi ta a hankali tana faɗaɗa fara'arta da kuma jin daɗinta tana cewa, "Baby sis, oh my God, I'm speechless. Oh sweetheart, thank you. Dama surprise ɗin da kake son bani Mahanas ne, ai wannan babban surprise ne." Rungume Mahanas da ke faman mata dariya ta tana cewa, "Menene hakan na dariya? Ko duk murnar ganin nawa ne Didi?" Shafa cikinta ta yi tana ce, "I'm just laughing at how kika yi katon ciki hakan nan. Kin ga hancinki kuwa yadda ya buɗe? Hala brother in-law bai faɗa miki hancinki yayi bulele ba." Gyaran murya Fayaz ya ce, "Sis, come on, kar ki taɓo min jiniya yanzu nan tana cikin murnan nan." Tare suka sa dariya. Ciki ya shiga mata da akwatinta, ita kuma ta ja hannun Mahanas tana cewa, "Sai da na ganki na ƙara tabbatar da nayi missing gida. So naki ban labari yanzu. Ya su mami da baba da abba da yaya domin yi video call da yaya jiya?" Zama Mahanas ta yi cikin farin ciki ta ce, "Oh sis, a lot of things happened fa.
Baba duk ranar visiting prisoners sai ya je ziyarar Yanas. Ni da na je sau ɗaya, shi ma gulma na je don na ga yadda ya casu a gidan maza. Ba ki ga idan mugu ba, ya wani rame sai kayan hanci kaman biro. Wallahi ya casu sosai, ya gane Allah ɗaya ne. And Farhana ma, I overheard Baba da Mami suna magana wai wani abokin kasuwancin su na yana tambaya zai turo, and it seems ta haƙura da yaya ta amince. 'Cause yaya ma ranar na kama sa yana waya da mace. Amma ya fi ki faɗan wace ce, ya dai ce min na santa. An gaɗi da Farhana za ta aura yana da yaro ɗaya, matansa ta rasu ne. A ni kuma of course dole dama akwai story na cikin jerin labarin da zan baki. Wato na faɗa soyayya da haɗaɗɗen likitan nan abokin brother in law hot chocolate ɗin cikin su, wato Salim. How does it sound? You thought zan ce Imran ko? Nah, he's such a playboy and in ma so na yake ya makara, 'cause baby Salim ya riga sa. A ni ma na karɓe sa hannu biyu 'cause ya iya soyayya. Girlfriend ɗin shi ta yi aure recently, kin ji mara rabo ko? Dariya Fayaz da tunda ta fara magana kanta ya sako ya saka baki ya ce, "Ai kuwa mara rabo, amma mara mutuncin nan ko ya faɗa min cewa ya tsara yar kanwata ta faɗa over heels for him." Ah! Duka Nur ta daɗa mata a cinya ta ce, "Watannin da na yi ba tare da ke ba kin zama mara kunya wasa wasa." Tana ƙoƙarin ƙara mata wani, Fayaz ya riƙe hannunta ya ce, "Oh come on baby, ke ma fa haka kika faɗa soyayya ta tsindin tsindin. Faɗa mata dai brother in law, yanzu menene abin kunya a soyayya? Manta da ita, bari na je na samo miki abin da zaki ci, 'cause matar gidan nan yanzu babu abin da ta iya sai ba da order, daga ci sai kwanciya." Riko hannunsa Nur ta yi ta ce, "Okay, ai sai ka tsaya mu shirya, yau Manas ta zo and I feel like going out, so tsaya na saka hijab." Da kansa ya je ɗauko mata hijab suka fita. Manas kan baki kamar zai bare saboda murna, yau ga ta ƙasar da take bala'in so ta zo, yau akwai hotuna da cika moments. Watan Manas 2 da suka tattaro tare suka dawo Najeriya saboda yanzu Nur na buƙatar mami tattare da ita. Da fari ya ce ba za ta je gida ba, amma rigima dole ya sa ta yarda. Tunda suka izo mami take nan nan da ita, kamar za ta cinye ta. Kullum mami sai ta ce, "Anya Nur, ba sai an sake zuwa an duba ko yara nawa ne cikin ki ba?" "Mami, idan na je awo kullum sai an tabbatar da lafiyar su kalau and scanning ma lafiya, and I'm always wanna kill the curiosity of wanting to see or ask menene a ciki na, amma Fayaz baya so, ni ma shi yasa na haƙura. Amma last scanning kafin mu taho doctor ta ce min biyu ne, but amma mami ki yi shirinki." "To Allah ya raba lafiya. Amma su ma suna faɗa a sa'a wani lokacin, amma Allah kaɗai ya san gaibu." Satin su 2 ya koma kamar ya zauna, amma babu yadda za a ya zauna ɗin, so baya da ya iya, dole ya tafi da kewar tafar ransa. Tunda ta shiga watan haihuwanta yake irga, amma ya kasa samun hutu ko ya samu ya dawo ya ga masoyiyarsa. Don ko safiyar da ya kira ta babu abin da take sai tabbata masa masifa wanda yanzu ciki ya koya mata. Amma ya yi submitting leave up, addu'ansa ɗaya Allah ya sa a yi masa approving, don ko ba su yi ba zai tafi, don ba zai iya da masifar Nur ba. Yau tunda ta tashi take jin gata nan dai sai a hankali, wasa-wasa ciwo ya fara mata ƙarfi. Wanda suka je asibiti kai tsaye aka shigar da ita ɗakin haihuwa, don da gaske naƙuda ta taso mata. Kin shiga ita kaɗai ta yi don kin cika hannun mami ta tana cewa, "Mami na, Allah shi miki albarka, mami na, Allah ya sa ki a aljanna, mami na, don Allah a kawo min Fayaz nan, ai tare muka samu cikin, sai mu haifa tare." Shafa kanta mami ta ce, "Nur, Fayaz baya ƙasar nan, ki ta addu'a, komai zai zo miki da sauƙi kuma zaki haihu lafiya da izinin Allah." Cijewa take tana cewa, "Mami, dan Allah ki kira min Fayaz a video call mu raba zafin nan. Doctor din ce ta ce a kira sa, dama ai ya kamata maza suna ganin yadda matan su ke shan wahala haihuwa. I don't even think ɗaya ne." Kira ɗaya ya ɗauka don tun da ya tashi yau jikinsa ya basa ba lafiya. Tun yana kan kujera sai da ya sauko ƙasa ya zauna yana hawaye ganin yadda Nur ɗinsa ke shan wahalar haifa masa cikinsa. Sannu kawai yake cewa, ita kuma tana cewa, "Ba dole ka ce min sannu ba, ka cuce ni, wallahi sai mun raba zafin nan." Ganin halin da take ciki ba ƙaramin tada masa hankali ya yi ba, musamman ganin naƙuda take amma ta ƙi haihuwa. Kamar a mafarki sai jin kukan baby yayi. Bai gama fita daga murna ba ya ƙara jin wani kukan, an ya ga an ɗaga wani baby boy ɗin sama, ya gan shi ya tashi tsaye yana cewa, "Mami, kalla, biyu ne, ya Allah, alhamdulillah." Muryar doctor ɗin ya ji tana cewa, "Uku ne ma fa." Ai kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna, yara uku, wai shine kaɗai yara uku haihuwa ɗaya. Daga masa ɗaya baby girl da aka yi, mami na ce masa, "Fayaz, maza biyu mace ɗaya." Sai ta kansa ya ce, "Doctor, mata na fa, is she okay?" Ta masu sauraro, anan za mu kwana, ku biyo na a kashi na 23 domin mu je mu ci suna, mu ci shinkafan suna.